Hukuncin matar da aka aure ta, miji da kuma bai taɓa ta ba, Allah ya kaddara ya suka rabu rabuwa ta saki, to wani babu idda a kanta. An ce babu idda a kanta, hakan ya bayu kan cewa da zai dawo da sai an sabon mai daura aure. Babu idda a kanta, hakan ya faru da wani a ciki zai rasu, ba wanda zai bi zai gaji wani. An gane ko? Hakan ya bayu kan cewa ya sake ta an jima kaɗan, ɗan lokaci kankani ana samun wani zai aure ta, ana iya daura mata mai tunda babu idda ne a kanta. Amma ne bayani saɓanin me? Saɓanin mutuwa. An ɗaura aure, miji ya rasu, to nan za ta yi idda, za ta yi gado. Za ta yi idda, za ta yi gado. Sai za ta gado. Wanda kuma yana da kuma ita ce ta rasu, to shi ma zai bi, zai shiga da. To sai kuma a wannan ayoyin da muka karanta yau, Allah ta'ala ya faɗa yi mana bayani akan wani abu da ya danganci matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ya ayyuhan nabi. Allah sai kirawo annabi da irin kira da yake masa na girmamawa. Ma'ana ya kirawo shi da mukaminsa, bai kira shi da sunansa ba. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Inna ahlalna laka azwajaka. Hakika mun halatta maka matanka. Ma'ana Allah nan zai mana bayanin nau'o'in mata da Allah ya halatta wa manzon Allah sallama ya aure su, domin a yassara wa manzon Allah a cikin harkar da'awa. An yassara masa, an kuma wato an ba shi tausi'a, an ba shi wasu damammaki a matsayinsa na Rasulullahi, a matsayinsa na wanda yake da wasu ɗauke-ɗauke na nauye-nauyen rayuwa, a matsayin da na wanda yake da maslahohi wajen kira mutane zuwa harkar da'awa. To wannan abu ya ba aka ba wa annabi wata dama, kuma wanda ya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ga wannan damar da aka ba wa manzon Allah ta taimaka matuƙa wurin harkar da'awa. Domin ka ɗauko matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga baki ɗayansu, za ga kowace akwai wata hikima da Allah ya ajiye a wajen aurenta. Akwai hikima da Allah ya ajiye a wajen aurenta. Allah ya ce inna ahlanna laka azwajaka, hakika mun halatta maka matanka, auren mata allati atita ujurahunna, waɗanda ka ba su sadakin nan nasu. To wannan nau'i na farko, Allah ya halatta maka ka auri mata wanda ka ba su sadakin nan nasu. Wannan sauran muminai ma sun yi tarayya da annabi a wannan hukunci, cewa haka nan Allah ya halatta wa wato muminai musulmai su auri mata idan suka ba su sadakin nan nasu. Na biyu, wa ma malakat yaminuka, haka nan Allah ya halatta maka abin da hannunka ta mallaka, su ne shine bayi kenan, abin da ake kiran su kwarkwarori kenan. Allah ya halatta maka kwarkwarori ko mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allah ya koro maka na gani mai yaƙi. In aka yi yaƙi, aka yi galaba, aka samu mata wanda sun zama kwarkwarori wanda ba kashe su za a yi ba, to daga irin wannan ya rasu da irin wannan mata Allah ya halatta maka. Wannan ma muminai sun yi tarayya a wannan hukunci na cewa kwarkwara ta halatta ga musulmai waɗanda aka samu a gani mai yaƙi. Nan an faɗi wanda aka samu a gani mai yaƙi, haka nan kwarkwara ma in asalinta daga gani mai yaƙi ne mutum ya siya, shi ma ta halatta gare shi. Amma da sai ake bayanin mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allah ya koro maka na ganima ta yaƙi. Domin galibi waɗannan matan ma'ana su suka fi kamar daraja, sun fi daraja, sun fi fadala akan wanda aka je aka siya. Wa banati ammika, nau'i na gaba, haka nan Allah ya halatta maka ya Rasulullah auren matan baffanka, auren ‘ya'ya mata na baffanka, ‘ya'yan baffanka mata ya halatta ka aure su. Wa banati ammika, haka nan ‘ya'yan gwaggwanninka, wato mata ‘ya'yan gwaggwanninka mata, su ma ya halatta ka aure su. Da an ce ammi shine ɗan uwan mahaifi, wa ko ƙani, wanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko suka haɗa uba ɗaya, ko suka haɗa uwa ɗaya.
Gwaggo, gwaggon mutum shine ma'ana yar uwar mahaifinsa, yar mahaifi ko kanwar mahaifi. Uwa ɗaya uba ɗaya suka hada da mahaifi, ko uba ɗaya suka hada da mahaifi, ko uwa ɗaya suka hada da mahaifin mutum. To yarsa, yarta ya halatta ta aura. Wannan dangin mahaifi kenan. Sai dangin mahaifiya. Wa banati khalika, haka nan ƴaƴan kawunka, ƴaƴan kawunka mata, shine ɗan uwan mahaifiya, uwan mahaifiya ko kanin mahaifiya, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya kaɗai, ko wanda suke uwa ɗaya. To ita ma su ma wannan wayannan ƴaƴa mata ya halatta ka aure su. Wa banati khalika, da kuma matan innoninka, shine jagorgo da ke cewa wacce inna ita ce ƴar uwar uwa kenan, wasu na kuma ya gwalgwal ko ƴar uwar uwa, shine ma'ana ɗan yar uwa ko ƙanwar uwa, shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya. To ita ma wannan ƴaƴanta ya halatta ka aure su. Sai ce to waɗannan ɗin nan shi ma nan muminai sun yi tarayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen halacci. Haka ne ya halatta ga musulmi ya auri nau'in waɗannan mata da aka ambata, wanda galibi ake kiran su auren zumunci ko ya halatta a aure su. Sai ce allati hajarna ma'aka, amma da sai aka sa wa Annabi sharadi, aka ce amma matan nan da aka ambata waɗanda suka yi hijira tare da kai, sharadi sai sun yi hijira, amma sannan musu hijira ba, to ba za ka aure su. To sai na gaba kuma wa mar'atan mu'minatan, haka nan ya halatta gare ka ya Rasulullah, mun halatta maka auren mace mumina in wahabat nafsa halin nabi, idan ta ba da kanta ga annabi. Mai ta ba da kanta da annabi, me ta ba da kanta ga annabi? Don shi ya Rasulullahi na baka kaina. To a nan annabi ya halatta ya aure ta, babu sadaki, babu waliyi, babu shaidu. Babu sadaki, babu waliyi, babu shaidu. Sai sai ce na baka kaina ya Rasulullah. To wannan shine in wahabat, ta ba wa annabi kanta, ya halatta annabi ya abuna, annabi ya aure ta. In arada nabi an yastankiha, amma da sharadi idan annabi yana so ya aure ta. In ya so ya aure ta, ta ba da kanta, an ba shi wannan dama. To wannan na ƙarshen shi Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, amma wannan ya keɓanta gare ka ya Rasulullah banda sauran mu'minai. Musulmai, mutum ba zai auri mace wanda ce ta ba shi kanta ba. A'a, ta ba shi kanta ba sadaki ba zai yiwu ba. Annabi kada aka yi wannan. Idan ba ta ce tana son ka, to dole sai an ba da sadaki kuma da waliyinta, kuma an samu shaidu. An gane ko? Ƙari na huɗu kuma an zauna an yi siga. To wanda sai an yi wannan. To amma shi annabi shi aka ba wannan dama. Shi za da ko da ake cewa a da an ba wa mutum kyautar yarinya, to ma'ana ba kyauta na nufin babu sadaki ba. In babu sadaki wannan ba zai yiwu ba. Aure sai an ba da sadaki, aure sai da wali, aure sai da shaidu, aure sai da siga. Ba me siga? Wani abu yana kan cewa an bayar kuma an karɓa, kamar yadda yake ake a nau'i na ciniki. To amma shi manzon Allah wannan shine aka keɓanta aka keɓance wa manzon Allah. A cikin wannan akwai hukunce hukunce kamar haka. Na farko shine wannan ya nuna kan cewa lalle aure sai da sadaki, domin da aka ce wadda ta ba wa annabi kanta, ma'ana ba da sadaki ba, to wannan aka ce ya keɓanci manzon Allah. A shi kenan wani ba zai zo ya auri mace ba sadaki ba, ko ya auri mace babu wali, ko ya auri mace babu shaidu. Sannan abu na gaba da ya ce khalis tallaka min dunil mu'minin, wannan ya da tabbatarwa cewa duk abin da aka yi umarni ga manzon Allah ko aka yi hani ga manzon Allah, wannan ya haɗar da dukkanin al'umman manzon Allah, sai dai abin da nassi ya keɓance manzon Allah. Ana aka san cewa kenan ashe akwai wasu hukunce-hukunce wanda suka keɓanci manzon Allah banda sauran al'umma.
Amma duk hukuncin da yake fici manzon Allah, sai nassi ya nuna wannan hukuncin ya keɓanci manzon Allah. Amma in nassi bai nuna ba, ko wani dalili bai nuna ba, to duk umarni ga manzon Allah umarni ne ga al'ummarsa, hani ga manzon Allah hani ne ga al'ummarsa. Idan umarni ko hani wanda yake ya keɓance shi, to nassin Alƙur'ani zai faɗa kamar yadda aka ambata a wannan aya. Allah ya ce khalisatan laka, wato ya keɓanta gare ka bar da sauran mu'min. Ko kuma shi annabi ya bayani ya ce wannan abun fa ya keɓance ni, ya yi bayani kamar azumi da yake na Wisal, wanda annabi yana yin wannan azumin. Annabi ya azumi, a sha ruwa, ba zai sha ruwa ba, sai ya saɓe. Gobe a sha ruwa, bai sha ruwa ba, sai ya saɓe. Sai ya kwanaki yana yin haka. Wani ya gani shi ma zai koyi da manzon Allah. Ya azumi bai sha ruwa, sai ya saɓe. Can washe gari ta ce gashi ina ta suma, ana yi masa ruwa. An ce me ya faru? Ya tana ai azumin ke yake. Ce a ai wannan ai ba za ku iya ba. Ce ai ni Allah yana ci da ni, ina sha da ni. Ce ni Allah yana ci ina sha da ni. Ya ce ba za ku iya ba. To za ka alaƙa a ce azumi na Wisal ɗin nan mutum ba zai yi ba, annabi ne kadai yake yi. Annabi ya bayyana kan cewa saboda ina da khususiyya da Allah ya bashi, Allah yana ci shi na share shi, sai ya kwanaki bai ci ba, duk yana yin azumi. To kaga wani irin wannan azumin ba za ka yi ba, kuma in ka yi ma to ka saba Allah. To ya fi ci manzon Allah. To ma'ana to amma in ba haka ba, to dukkanin abin da annabi yayi ana yin koyi da shi. Haka haka da duk abin da kuma aka ba da umarni gare shi, to haka nan umarni ne ga ɗaiɗaikun al'ummarsa. To sai Allah ya ce kada alimna ma faradna alayka, hakika mun san abin da muka sanya, ma faradna alayka, hakika Allah ce mu alimna, mun sani inji Allah, ma faradna alaihim, abin da muka kaddara muka sanya a kansu, fi azwajihim, a cikin matansu, wa ma malakat aymanuhum, da abin da hannunsu ta mallaka. A wannan ibarar tana da ma'ana guda biyu. Ko ina ma'ana ta farko, mun san abin da muka sanya a kansu, ma'ana na auren mata huɗu, mun san wannan shi ne ma'ana mun san abin da muka halatta muka dora musu na auren alaihim a kansu, fi azwajihim, akan matansu. Shine idan muka ce kar su aura mata huɗu, kai ko ya Rasulullahi ka haura mata huɗu. To mun san abin da muka sanya musu, abin da muka wajabta musu kar su haura, wa ma malakat aymanuhum, da kuma abin da hannun sa mallaka. Mun san haka ya Rasulullah, ma'ana mun san haka. Kaga a wannan aya ita ma tana nuna wata khususiyya ce da aka yi wa manzon Allah, yana iya auren mace sama da nawa, sama da huɗu. Ko da ke da daji irin wannan fatawar ta khawarij wajen halatta mutum ya auri mata sama da huɗu, na ji wannan da'awar ita ma ta fara kuzo cikin al'umma, wani ya billah. Na ji wani ina ta bayani kan cewa hadisin Gailan menene menene, ina sukan hadisin kan cewa za a auri mace sama da guda huɗu. Ko da banda hadisin Gailan da yake magana, sai za ka tambaye shi bayan manzon Allah, a cikin sahabban manzon Allah wa yake da mata sama da huɗu? Bayan sahabban manzon Allah a cikin tabi'ai wa yake da mata sama da huɗu? Tabi'i tabi'ina wa yake da mata sama da huɗu? Wani malami ne a duniya wanda karansa ya kai tseko yake da mata sama da huɗu? Amma sai ka zaka zo ka ce wai halatta ya auri mace wai sama da huɗu. Kwanan na ji wani malami, wani mutum yana ba da ina wannan fatawa, kuma ana sawa a rediyo. To Allah ce kada akan wannan ma'ana, kada alimna, Allah ce mun san ma faradna alaihim, abin da muka dora muka kaddara akan su, fi azwajihim, a cikin matansu. Mun san abin da muka dora musu. Mata mun ce guda huɗu za su, amma mulkin yamin wannan ba kayyade ba. Ma'ana a cikin matan aure kai ba a kayyade maka ba, su an kayyade musu. A wajen mallakar kuyangu kuma ba a kayyade maka ba, ba a kayyade musu ba. Allah ce kada alimna, wannan abu ne mun sani, sananne ne a wajen kowa.
Ma'ana ta biyu, kada alimna ma faradna alaihim, hakika mun san abin da muka wajabta a kansu fi azwajihim, a cikin auren matansu. Ma'ana mun wajabta musu in za su yi aure sai sun an ba da sadaki, an ba da shaidu, an yi ba da wali. Mun san wannan. Akan wannan ma'ana kenan, wannan ma'ana kenan ba sabon magana ce ba, tana ƙarfafar wato jimla da ta gabata, cewa wannan ya keɓance ka. Mun san su abin da muka ɗora musu cewa su sai sun nemi sadaki, sun nemi sun ba, sai sun ba da sadaki, sun yi siga da waliyi da shaidu. Allah ce mun san wannan. Allah ce abin da za mu faɗa maka haka, da kai la yakuna alayka haraj, dan kada wani damuwa ta same ka, ka dinga jin wani kunci cewa ai za a ga cewa al'umma ta ba a halatta musu ba, ni kuma gashi na ni al'umma ta ba za su bi, ni kuma zan yi. Allah ce to dan kada samu wannan damuwa. Allah shi mun faɗa kamar Allah shi mun yi wannan bayani dan kai kaka samu wannan damuwa. Alhamdulillah, wannan ayar Qur'ani ce. Yau da a ce wa'annan bayanan a hadisan manzon Allah ne, wal iyazu billah, da zo sun ce wa'annan maganganun sun saba, ta ya za a ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam da za a ce kaza, ya za a ce annabi idan mace ta ba wa annabi kanta, ai ba mutum kanta ma'ana yayi kaza kenan da ita. Sai ka ji ai wata mummunar fasara wanda musulmi zai iya danganta ta ga annabi ba, ko da a hikaya ne, in dai na da imani. To sai ka ji an zo ana irin wannan. To wani aya alqur'ani ce, in ma ka je kai ganganci kai wani mummunar fasara dan kai inkarin aya, to aya qur'ani ba hadisi ba ne ba. Duk da cewa su iyayen masu irin wannan tunanin shi ne inda suke ɗauko tunanin da wajen orientalist mustashriqun da kuma zanadika da cancan zamanin da abun suke ɗauko irin wa'annan al'amura in suna so su lalata hadisan manzon Allah. To su wa'ancan manyan su har ayoyin Qur'anin ma musu bari ba, su har ayoyin Qur'anin musu bari ba. To amma waɗanda suke da'awar musulunci, suke surutu ta'annuti saboda wata mummunar manufa tasu, to wa'annan su bi cike wa ayoyin alkur'ani ba, amma su ne hadisan manzon Allah. To amma iyayen nasu kuma su yi wa ayoyin, su yi wa hadisan. A irin wannan shi yasa galibi ai Allah ne kawo wannan bayanin sai ce cewa ni kai la yakuna alai kada alimna ma faradna alai, mun san abin da muka dora muka wajabta a kansu, kuma mun yi wannan bayani dan kada ka samu damuwa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya tabbata ghafuran, Allah mai gafara